إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن انتهج نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فنحييكم بتحية إسلامية عطرة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wadda cikin ni'amarsa da ganin damarsa ya keɓanta rayukanmu har zuwa ga wannan lokaci domin ci gaba da tafsirin ayoyin Alkur'ani mai girma. Tsira da amincin Allah su kara tabbata ga manzon tsira, annabin rahma, Muhammad ibn Abdullah, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da iyalansa da sahabbai da muminai waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu kasance daga cikinsu. Bayan haka, bi idnillahi ta'ala, za mu ci gaba daga inda muka dasa aya a cikin Suratul A'raf, a aya ta 21. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. فدلاهما بغرور، فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة، وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu cikin ayoyin da ya gabata yadda aka yi da shaidan alaihi la'natullah, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'iku su yi sujjada. Mala'iku ga baki ɗaya suka yi wa Nabiyullahi Adam sujjada, face shaidan ya bijire wa umarnin Allah, ya yi girman kai, ya ki bin wannan umarnin, ya kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya hallakar da shi, ya fitar da shi, ya ba da umarnin ya fice daga cikin wato aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin yadda umarci Nabiyullahi Adam alaihi salatu wassalam da shi da matarsa Hawwa su kasance cikin aljanna, su ci daga duk wani abin da ke cikin aljanna face wata itaciya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓe. Suna cikin wannan halin, shaiɗan domin hassada da adawa da ya kulla wa wato babanmu Nabiyullahi Adam alaihi salatu wassalam, sai zanto yana iya iyawarsa, domin dama ya sha alwashin da Nabiyullahi Adam da zurriyarsa sai ya tare hanyarsu, zai datse hanyarsu, hatta sai ya tabbatar da mafi yawa daga cikinsu ba su kasance masu wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya ba. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin aya da ta gabata Ya sanar da mu yadda shaiɗan ya sanya wa wato da Nabiyullahi Adam da Hawa ya sanya musu waswasi, duk ƙoƙari yake yi domin ya nuna, ya bayyana masu da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓoye daga gare su na al'aurarsu, kuma ya nuna musu cewa abin da ya sa aka hana ku daga kusantan wancan ‘ya'yan wancan itaciyar ba komai ba ne face domin ku ku kasance daga cikin mala'iku, domin ku ku zanto mala'iku biyu ko kuwa ku kasance dawwamammu. Allah ya ce wa qasamahuma, banda wannan labarin da ya ba su da Nabiyullahi Adam alaihi salatu wassalam da Hawa cewa Allah ya hana su ne domin waɗannan, wato ɗayan waɗannan dalilai biyu, in ma domin su zama mala'iku au domin su zama dawwamammu. Wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin, kuma yayi masu rantsuwa, ay halafa lahuma, yayi rantsuwa a gare su cewa lallai shi fa bai kasance ba a gare su face mai yin wato nasiha. Duk wannan yana yi ne domin ya yaudare su. Shi Nabiyullahi Adam alaihi salatu wassalam bai taɓa tunanin za a iya rantsuwa da sunan Allah a kan ƙarya ba. Shi yasa lokacin da shedan ya yi rantsuwa, ya kai ga ya iya yaudarar su, ya kai ga ya iya rudar da su. Shi yasa maluma suke cewa wa qad yukhda'u al-mu'minu billah, za a iya yaudarar mu'min da Allah. Idan mutum ya ga siffarka, ya ga kai mai yawan lazimtan masallaci ne, sai zai cike maka kunne da rantsuwa. Mutane suna yin wannan sau da yawa. Sun san kana jin kunyan Allah, akwai alaman jin tsoron Allah tare da kai, sai a yi amfani da Allah domin a ruɗe ka, a yi amfani da Allah domin a mayar da kai wawa, a yi amfani da sunan Allah domin a wautar da kai, a cuce ka. Sai mutum ya maka, masu ‘yan kasuwa sau da yawa suna wannan. In ka zo siyan abu sai ce maka, wallahi tallahi malam, ni ma wannan abun na siyo shi akan farashi kaza ne. Kaga idan mutum ya ce maka wallahi tallahi ni ma akan kaza na siyo shi, kaga wannan kaza ɗin nan za ka fara tunanin to idan kai ba azzalimi ba ne, ya kamata a ce ka bashi wannan kaza da aka ambato da kuma riba, tunda sana'a yake yana neman riba ne, kuma gashi an riga an hada da rantsuwa da sunan Allah. To irin wannan shine wannan abin da wato Iblis alaihi da la'anatullah yayi wa Nabiyullahi Adam da Hawa. Manufarsa shine cewa ni ɗin nan an halicce ni kafin a halicce ku, wa ana a'lam minkuma, ni ɗin nan na fi ku ilimi, na fi ku sanin abubuwan da ke faruwa a wajen nan. Fattabi'ani urshidukuma, domin haka ku bi ni domin ni wato in nuna muku hanya. Yanzu haka nasiha nake muku. Shi yasa duk wani abin da mutum yake aikatawa na saƙon Allah, mafi yawan lokuta shaidan yana zuwa mai ne da siffan mai nasiha. Kan zai maka nasiha kamar yadda ka san abu ne mai kyau yake sanya ma. Idan sallah za ka yi misali, kana son ka yi nafila, shaidan zai zo yi maka nasiha, Yace eh, nafilan nan fa abu ne mai kyau, amma fa akwai mutane fa a kewaye, idan kai riya zai iya shiga. Kaga ya maka nasiha, ya tsoratar, kamar dai yana son dai ya taimake ka ne, amma alhalin aikin ne ke dan bai san menene bai san kai. To shi yasa ya kamata mutum kullum ya zanto mutumin da yake iya tantancewa tsakanin wasuwasi da kuma nasiha irin na shedan, da kuma wato yin amfani da tunani mai zurfi wajen sanin ya kamata da kuma tantance abin da ya kamata daga abin da bai kamata ba. Kaga har da rantsuwa yake, wallahi ni ɗin nan maganganun da nake faɗa muku ɗin nan a matsayin mai nasiha ne, ba taimakon ku nake, nasiha nake yi. Don haka shaitan idan ya tashi batar da mutum yana zuwa ne ta fuskan nasiha. Zai zo a cikin gawa, a cikin tufafi mai kyau, a cikin siffa mai kyau. Fadallahuma bi ghurur. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan wa'annan makirce makirce na sanyawa nabiyullahi Adam da Hawwa waswasi da kuma ƙoƙarin gamsar da su cewa idan suka ɗanɗana wannan wato itaciyar za su samu amfanin kasancewa daga cikin mala'iku ko kuwa su kasance daga cikin dawwamammu, tun daga da daɗi nan suna cikin aljanna ba abin da ba su ci ba abin da ba su ɗanɗanawa, abu ɗaya ne kawai aka haramta. Gashi nan kuwa shaitan yana son wannan ɗayan ma idan suka ɗanɗana shi za su kai tsaye kawai za su zama mala'iku, ko kuwa kai tsaye kawai shi ke nan za su dawwama cikin wannan ni'ima da suke ciki. Fadallahuma bi ghurur ay anzalahuma, a matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya daura su, shedan sai ya saukar da su daga wannan matsayin da Allah ya daura su na kasancewa cikin aljanna, na kasancewa cikin walwala. Shedan ya sauke su daga wannan bi ghurur, da ruɗi, ya rudar da su, ya tabbatar da ya saukar da su daga matsayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya daura su, wannan matsayi mai ɗaukaka wadda shine matsayin nisantar saɓon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya dawo da su zuwa ga matsayin mutanen da suka zo suka shafa wa kawunansu wato zunubi. Fa aqdama ala akliha, har ya kai ga sun gamsu sun yadda za su ɗanɗana wannan itaciyar. Fadallahuma bi ghururin falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma. A yayin da suka ɗanɗana wannan itaciya, badat lahuma sawatuhuma, a take al'aurarsu ta bayyana a gare su. Akwai asar masu yawa wanda malaman tafsiri suka kawo akan me yasa da kan ba su ganin al'aura. Aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato sitarta al'aurarsu da haske, sai zanto nabiyullahi Adam baya ganin al'aurar Hawa kamar yadda ita Hawa ba ta ganin al'aurar wato mijinta nabiyullahi Adam. Amma daga ɗanɗana wannan itaciyar sai wannan hasken sai menene sai ya kawo. Wa tafiqa yaqtifani alayhima min waraq aljanna, ay faja'ala yashuddani ala anfusihima, sai suka kasance da zarar sun fara ganin al'aurar kawunansu, da ba su gani, da ba su damu ba, haka suke yawon su, haka suke walwalan su cikin aljanna. Amma yanzu gashi nan kamar yanzu nan aka ɗage masu wato wani sutura, yanzu gashi nan sai suke ganin al'aurar su, suke ganin al'aurar juna. A wannan halin kuma sai suka fara neman ganye, da wani malama suka ce min shajaratul tin, suka fara neman ganyen da bishiyoyi domin su suturta kawunansu. Wani malama suka ce sai suka fara sanya ganye a siffar riga, abin da da ba su kasance suna yi ba, domin da ba su ganin al'aurar kansu.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة. الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى ya kawo asar masu yawa a ƙarƙashin wannan cewa Nabiyullahi Adam daga ɗan aka daga cin wannan itaciyan ba, sai ce bala, haka ne ya Ubangiji na, ka hana ni. Allah Tabaraka wa ta'ala yake mai aminni aminni tafirru ya Adam, shin daga gare ni kake guduwa? Ina guduwan nan da kake za ka tafi ina? Sai ce ya Ubangiji na, na ji kunyanka ne domin abin da na aikata, kunya na ji domin wannan abin da na aikata. Allah ya ce shin ban hana ku ɗanɗana wannan itaciya ba? Yake hakan ne ya Ubangiji, ka hana ni. Allah Tabaraka wa ta'ala yake to shikenan, tunda kun ɗanɗana, na umarce ku ku sauka daga cikin aljanna zuwa doron kasa. Daga yau ba za ku ci abinci ba illa min kaddin, sai bayan kun yi menene? Kun yi wahala. Sai aka saukar da su, aka nuna mai, aka umarce shi da noma, aka nuna mai yadda zai tsamo ƙarfe daga me zai tsamo ƙarfe, ya yi abubuwan da zai dinga yin noma da su. Idan ya yi noma, ‘ya'yan abin amfanin gonan suka tsiro suka zama masu amfani, sa'annan ya busar, sa'annan ya mayar da shi wato gari, sa'annan ya mayar da shi biredi, sa'annan ya ci abinci. Sai zama duk wannan processes ɗin sai an bi, sai ya yi shuki, sai ya jira ruwan sama, sai ya jira shukin ya tsiro, ya girma, ya zama abu mai amfani, sa'annan ya girba abin da ya shuka, sa'annan ya busar, sa'annan ya zo ya sarrafa, sa'annan ya zo ya abinci. Kaga duk waɗannan procedure ɗin da yake bi kafin ya ci abinci da can ba babu shi. Amma natijar sun ɗanɗana abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana shi ya kai ga waɗannan gabaki ɗaya. وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة. Ubangijinsu ya kira su yake shin ban hana ku ba da kai da matarka game da wancan itaciyan? Wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Kuma na sanar da ku cewa lallai shaytan a gare ku wato abokin adawa ne bayyananne. Allah Tabaraka wa ta'ala wannan tambayan wato shi ake cewa su'alu tawbih, tambaya ne, tambaya ce wacce ba wai ana bukatan amma amsa ba, tambaya ce wato na launi, tambaya ce na nuna wa mutum cewa ya aikata kuskure. Domin haka duk da wannan bayanin da na yi muku da kai da matarka, falima taraftuma manhi, me yasa duk da haka kuka aikata abin da aka hana ku? Wa ata'tuma aduwwakuma, kuma kuka bi abokin adawar ku wadda kuma bayyananne ne, an bayyana maku da shi, ba koye yake ba, amma duk da haka sai da kuka bi shi, me yasa kuka yi haka? Na'am.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
A cikin suratul Baqara Allah Tabaraka wa ta'ala yake fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Malaman tafsiri suka ce wannan addu'ar da Nabiyullahi Adam da Hawwa suka yi shine waɗannan kalmomin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bai wa Nabiyullahi Adam alaihi salatu wassalam. A cikin wa'insu asa, Nabiyullahi Adam bayan wannan abin da ya faru sai ya ce wa Ubangijinsa, ya Ubangijina, me zai kasance idan na koma a gare ka kuma na tuba? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce udkhiluka aljanna, zan shigar da kai aljanna.
Allah ya ce idan ka koma a gare ni ka tuba, zan shigar da kai aljanna. Sai ya koma ga Allah sai ya tuba, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai wahayi da waɗannan kalmomin da su ya nemi gafara a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tubarsa kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wato wancan aya. Qala rabbana, su biyu ɗin suka ce ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mu mun zalunci kawunanmu, mun zalunci kawunanmu, kasancewa mun aikata wannan saƙon, mun aikata abin da ka hana mu, mun cutar da kawunanmu, kuma mun aikata abin da zai jawo hasarar idan ba ka yafe mana ba ne, idan ba ka gafarta mana ba ne. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, idan baka gafarta mana ba, bi mahwi athari dhanbi wa uqubati, ta kasancewan zaka share mana datti da wannan wato saƙon da muka fada a ciki, taɓo da ya shafa mana ɗin nan, da kuma ka kawar mana da ukubar wannan saƙon da muka yi, wa tarhamna bi qabuli tauba, kuma ka rahamce mu, ka ji kanmu da kasancewan tubar mu ka karɓa, lanakunanna min al-khasirin. Lallai wallahi idan ba hakan aka yi ba, da zaluncin da muka yi wa kanmu ɗin nan, idan baka gafarta mana ba, idan baka rahamce mu ba, wallahi za mu kasance daga cikin masu hasara. Fa ghafara Allahu lahuma zalik, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya gafartawa Nabiyullahi Adam da Hawwa wannan zunubi da suka aikata. Wa asa Adamu rabbahu faghawa thumma ijtabahu rabbuhu fataba alayhi wa hada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rinta su bayan Nabiyullahi Adam ya hallaka, kasancewa ya saba wa ubangijinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare zaɓinsa kuma ya wato tabbatar da tubarsa akan Nabiyullahi Adam kuma ya shiryar da shi. Domin haka idan muka duba daga ayoyin da suka zo kafin wannan ayoyin da muka karanta a baya, ya ce fawaswasa lahum ash-shaytan liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Za ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana amfani da zamirin mutane biyu, da Nabiyullahi da Adam. Makircin nan da shaytan yayi har ya kai ga yau ɗin nan muna zaman duniyan nan. Yau ɗin nan sai ka tafi kasuwa, sai ka je ka koyi sana'a, in ma ka zanto kana noma, in ma ka zanto kana wato wani sana'a, kasuwancin saya da sayarwa, ko kuwa kana wani aikin ana biyan ka kuɗin wata da sauransu. Duk wannan fitinan da muka kasance a jiki, sanadiyar shedan ya ci nasara ne wajen rudar da wato iyayenmu Nabiyullahi Adam da Hawwa. Yake wa qasamahuma, da ya tashi yin rantsuwa ma su biyu din ya hada ya rantsewa, ya ce wallahi ni nasiha nake muku, idan kun ga dama ku bi nasiha ta. Fadallahuma bi ghurur, kuma ya su biyu ɗin nan da ya tashi saukar da su daga darajar da Allah ya ajiye su biyu ɗin nan ya saukar. A cikin suratul Baqara Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa akhrajahuma mimma kana fi, sai ya fitar da su daga abin da suka kasance a cikin sa. Kuma da suka tashi neman gafara daga wajen Allah, Allah ya ce qala rabbana zalamna anfusana. Su biyu din suka nemi cewa ya Ubangijinmu, mun zalunci kawunanmu, domin haka ka gafarta mana kuma ka ji kanmu, idan ba yi hakan ma za mu kasance daga cikin hasararru. Idan ka duba za ka fahimci cewa kuskure ne mai girman gaske da waɗansu mutane waɗanda ba musulmai ba, da waɗansu ma waɗanda su ma musulmai ne da suke biye wa waɗancan, suke ajiye karantarwar Alkur'ani a gefe su biye wa waɗancan, sai suke ɗaura wa mace laifin kasancewanmu a duniya, laifin kasancewan banu Adam a duniya.
Kamar yadda wasu daga cikin Kiristoci suke, ya zanto wannan shine aqidarsu, suna ganin mace ita ce ummul kaba'isin duk wani sharri a duniya. Su a fahimtar su, duk wani sharri a duniya mace ita ce ummul kaba'isin wannan sharri. Tun daga wancan lokacin da Nabiyullahi Adam ya kasance cikin aljanna da matarsa, su suna ganin wannan halin da muka shiga na sai mun an saukar da mu duniya, zurriyar banu Adam, sai mun sha wahala, sai mun yi kaiwa da kawowa kafin mu ci, kafin mu sha, kafin mu tufatar da kawunan mu. Suka ce wannan duk laifin mace ce, kuma har gobe suna ɗaura wa mace wannan laifin. Har gobe da irin wannan kallon suke yi wa mata har gobe. Amma kuwa Qur'ani ya sanar da mu cewa ba laifin Nabiyullahi Adam ba ne, ba laifin Hawwa'u ba ne, bal shedan ya ruɗe su ne su biyu ɗin. Shedan, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi ba mu labari ya sanar da mu cewa su biyu ɗin shedan ya haɗa ya ruɗar da su har ya ci nasarar saukar da su daga cikin aljanna. To wannan addu'ar, kasancewan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sanar da Nabiyullahi Adam kalmomin da zai yi amfani da su wajen neman gafara, manuniya ce zuwa ga cewa wannan na daga cikin addu'o'i masu muhimmancin gaske da ya kamata mu dinga yi wajen neman gafara. Sa'annan cikin addu'a, abin da addu'an ya kunsa yana karantar da mu ɗaya daga cikin laddubayin addu'a, shine idan ka tashi yin addu'a, ka fara nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala rauninka, ka nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala kai bawa ne mai zunubi, kai bawa ne wadda ka gaza cikin baiwa Allah Tabaraka wa ta'ala hakkinsa, kai bawa ne wadda ya zalunci kansa. Ka kaskantar da kanka, ka miƙa wuya zuwa ga Allah. Duk waɗannan muqaddima ce da ake yi idan aka tashi yin addu'a. Bawa ya nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala cewa shi bai da komai, bai da kowa, shi bal ya zalunci kansa, shi kawai yana buƙatar rahaman Allah, shi kawai yana buƙatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mai. Kaga wannan shine annabin Allah wadda Allah ya halicce shi da hannayensa, da ya aikata laifi, da ya tashi komawa ga Allah yake: "Rabbana zalamna anfusana", ce ya Ubangijinmu, mun zalunci kawunanmu. Kaga bai yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala girman kai ba irin na shedan, wadda a yau ɗin nan akwai da yawa daga cikin bayan Allah, lil asafi sharif, abin da ma ya fi wato takaici da ɓacin rai da cin rai shine waɗannan bayan Allah ma suna rabawa da ilimi, suna rabawa da malanta, malantan ma na addini. Za ka ga mutum yana koyi ne da abin da shekan ya zaɓa na girman kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ki neman gafara, ya nuna wa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya fi ƙarfin ya yi wa Allah biyayya, yana kafawa Allah hujja akan cewa shi ya fi wani, me yasa za a yi umarnin shi ya mai wato sujjada? Amma kaga manhajan bayan Allah annabawa shine komawa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala idan suka yi kuskure. Duk mutumin da yake wato ikirari, yake da'awar cewa shi ya gaji annabawa, ya kamata a ga irin wannan tare da shi. Da haka kasancewan kai ka gaji annabi, kai malami ne, bai nufin cewa ka zama mala'ika kana da kariya daga kuskure. Bai nufin cewa ka zama mala'ika ba za ka aikata sabon Allah ba, ko kuwa ba za ka fada cikin kuskure ba. Idan aka jawo hankalinka akan wani kuskure, kar girman kai ya kama ka, ka ringa ganin ai ku kun fi kusa da Allah, ai ku kun fi ƙarfin a gyaran ku, ai ku kun fi ƙarfin a ce wai ku nemi tuba. Za ka ga mutanen da suke yaudarar kansu da wani abin da suke cewa makama, sai a ce wai makaman mutum ya kai ne, sai danga rena Allah. Kaga mutum yana rena Allah, ya ce shi yana ma bin Allah bashin lada, ya ce shi baya umartan Allah, Allah bai yi ba, ya ce shi Mutanen da ya ga dama sai ya shigar da su aljanna ko Allah bai ga dama ba. Kuma mutane suna furta ire-iren waɗannan maganganun, kuma ana jin su, kuma ma masu jin su suna yaba su, suna masu kabarbari, suna ɗaukaka su. To ranar tashin alkiyama babu shakka wallahi sai kun barranta daga kawunanku, wa'ancan sai sun guje ku, kuma wallahi sai kun guje su. Ga annabin Allah wanda shine halittansa ya fi zanto abin ban mamaki, kamar yadda muka sha maimaitawa, halittar da Allah ya yi wa Nabiyullahi Isa har ya kai ga waɗansu suka fankama wannan, har ya kai ga suke ganin ai ɗa ne na Allah kai tsaye. Allah Tabaraka wa ta'ala yake: innama mathalu Isa ka mathali Adama khalaqahu min turabin.
Inna mathalu Isa.
Inna mathalu Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kwatankwacin Isa alaihi salatu wassalam a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine makamancin yadda muka halicci Adam daga turbaya, daga laka, sa'an nan muka ce mai kun, ya zama mutum, kuma ya zama. Domin haka halitta mafi ban mamaki shine Nabiyullahi Adam, wadda bai da uba bai da uwa, wadda yake da ban mamaki, wadda kuma ya fi na annabi, ya fi ban mamaki fiye da halittar da muka annabi Isa, shine halittar da muka yi wa Hawwa daga Nabiyullahi Adam. Muka yi Hawwa tana da uba amma kuwa ba ta da uwa. Wannan ya fi mamaki akan wanda yake da uwa bai da uba. Domin haka wannan ayan ya kamata mu istifada da wannan lafazin addu'an wajen komawa ga Allah, wajen neman tuba, wajen neman gafarar Allah, wajen neman rahmarsa a lokacin da muka fada cikin kuskure. Wannan ayar ta kamata ta koya mana yadda ya kamata mu zanto bayan Allah masu kaskantar da kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu daina ganin mu wani abu ne. Qala ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan bayani da muka yi cewa shi ya bai wa Nabiyullahi Adam da Hawwa waɗannan kalmomin akan su yi amfani da shi wajen neman tubarsa, kuma suka yi amfani da kalmomin nan suka nemi gafarar Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu. Amma Allah yake qala bitu ba'dukum li ba'din adu, ya ce ku sauka, ya ba da umarnin su sauka daga aljanna. Ba'dukum li ba'din adu, sashin ku na matsayin abokin gaba ga sashi. Malama sun yi bayanai da dama a nan, su wane ne, wani sashi ne abokin gaba ga sashi? Shin ‘ya'yan Banu Adam ɗin ne, kamar yadda ya zo ya faru tsakanin Habil da Qabil, suka zo saɓani ya shiga tsakanin su har ya kai ga ɗaya ya kashe ɗaya, adawa ya shiga tsakanin su har ya kai ga aka zub da jini a tarihin Banu Adam, zub da jini na farko aka yi shi a duniya? Ko kuwa a'a, wata irin adawa ake nufi? Wa sashi da sashin nan suwa ake nufi? Maluma suka ce adawa da ake nufi a nan tsakanin sashi da sashi shine sashin zurriyan Banu Adam da kuma sashin shaidan da mabiyarsa. Domin shi shaidan adawarsa tun wancan lokacin har zuwa ƙarshen lokaci yana nan. Domin haka ku sauka, adawar tsakaninku da shaidan zai kasance har abada. Walakum fil ardi mustaqar, kuma kuna da shi a bayan kasa mustaqarrun, wato a matabbaciya wajen zama. Wa'insu malaman tafsiri suka ce abin da ake cewa mustaqarru shine wato makabarta, ma'ana idan ai za ku yi rayuwa ku shiga kabari har zuwa wani lokaci da za a tayar da ku daga kaburburan ku, a dawo da ku a yi muku hisabi. Wa mata'un ilahi, da kuma wani jin daɗi zuwa wato wani lokaci, jin daɗi zuwa wato wani lokaci, wadda wannan lokacin lokaci ne wadda Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya bar wa kanshi sani. Ma'ana za ku ci gaba da rayuwa tun lokacin da muka saukar da ku, za ku dinga mai gurbin juna, wayan sun zafi, wayan sun karɓa, wayan sun karɓa, wayan sun karɓa, Ku ji daɗi na abin da Allah ya kaddari za ku ji a nan duniya har zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama na wani lokaci. Na'am.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا، قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا، ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Qala fiha tahyawun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin, wato a bayan kasa, tahyawna, za ku yi rayuwa. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da ga Nabiyullahi Adam da matarsa da zurriyarsu gabaki ɗaya su sauka zuwa bayan kasa, sai ya sanar da su da halin da za su kasance a ciki a lokacin da suke zama a doron kasa. Ya sanar da su cewa ya sanya rayuwarsu a bayan kasa. A cikin rayuwar nan, bayan sun gama rayuwa a kan kasan nan, wa fiha ta mutu, a cikin kasan nan za su menene? Za su mutu. Kuma wannan rayuwar da za su sauka su je su yi yanzu mashhunatun bil imtihani wal ibtila, wani rayuwa ne da ke cike da nau'o'i daban-daban na jarrabawa da ibtila'i, kuma ba za su gushe a cikin wannan rayuwar ba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai dinga aiko masu da manzanni, kuma zai dinga saukar masu da littattafai, hatta lokacin da mutuwa za ta zo ta riske su a binne su, sa'annan hatta lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da su zuwa wato matattara na ranar tashin alkiyama domin a yi masa hisabi. Yake wa minha tukhrajun, daga ciki za a menene? Za a fitar da ku. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. A ranar kasan nan tana a yanzu nan da muke maganar nan, kasan nan tana ɗauke da nauyi. Babu mutumin da yake riƙe da statistics ɗin mutanen da aka binne su a cikin kasa a yanzu nan haka, min ladun Adam har zuwa yau. To Allah Tabaraka wa ta'ala zai umarci kasa ta fitar da duk mutumin da aka taɓa binnewa a cikin ta. Wa minha tukhrajun, daga ciki zamu menene? Zamu fitar da ku. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi gori, yayi wa banu Adam gori game da abinda ya yassarewa banu Adam na tufafi wadda ya zama lalura da kuma wadda ya zama kawa abin yin ado da kuma makamancin abubuwa masu kama da hakan daga cin abinci da abin sha da abin hawa da kuma halalta aure da makamancin haka. Sai ke ya bani Adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Daga cikin abin da muka sannanta muku yanzu ku mutane, wadda da shi za mu bambanta tsakaninku da dabbobi. Kaga dabba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci dabba, ya halicci dabbobi da tufafinsu. Shi yasa idan kaga saniya na yawo a gari babu wando, babu babbar riga, babu hula, baka mamaki, domin kai dama ka san wannan ba na jinsin wa'annan halittun bane. Zai zanto abin mamaki ne duk ran da aka sanya wa saniya babbar riga, sai a fara bincike. Amma wanda ya sanya wa saniyar nan ya kamata a bincike shi, yana da kai? Idan yana da kai, me manufansa? Me yake son ya cimma? Me yasa ya sanya wa dabba? Ita ce za a ji mamakin me yasa ta sa tufafi. Dan adam shine za a ji mamaki idan ya fito babu menene? Babu sutura.
To wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bambanta banu Adam da dabbobi da shi yau, da yawa daga cikin banu Adam yau sun yi watsi da shi, sun zaɓi su yi rayuwa irin na dabbobi. Yanzu da trend tsakanin maza da mata shine za ka ga ana ƙoƙari duk wani style ɗin da ake son a sa wai na zamani, ana iya ƙoƙarin a gade an bayyana wani abu na tsaraici, har da maza. Duk wani style ɗin da bai bayyana wani abu na tsaraicin ɗa namiji ba ko kuwa ya mace ba, ana ganin kaman bai tafi da zamani ba, iyazan billah. Allah kuwa a nan wannan fi maqamin imtinan, Allah yake ya bani Adam, ya ku iyan Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Lallai mun saukar muku da tufafi yuwari sawatikum, wadda ke sitirta al'aurarku, wa rishan ai wa jamalan wa zinatan, da kuma gawa da kuma ado. Maluma suka ce libasan ɗin nan shine abu na lalura, shine sutura na lalura wadda dole alal aqalla kowane ɗan adam ana bukatan shi ya menene, ya suturta kansa. Wannan kuma ado ɗin nan zai shiga babin kayan da kasa wani nau'i ne, ya tsadarsa yake, ya kyawunsa yake, kaya ne na irin wayanne mutane, class ɗin mutanen da suke sakawa. Wannan kuma mutane sun bambanta hawa-hawa, duk yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya menene, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ni'imta shi a cikin mutane. Kamar yadda ya zo cikin wani asar inda aka ce daga cikin addu'o'i da suka tabbata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa idan ya sanya kaya, daga cikin addu'o'in da yake cewa yana gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ya ce warishan atajammalu bihi bainan nas, da kuma kawa wadda nake yin ado da shi a tsakanin mutane. Wannan ado ɗin nan wato wani abu ne za'ida, kari akan lalura na wato sitirta menene, sitirta al'aura. Allah yake wali ba su taqwa zalika khair, wali ba su taqwa zalika khair. To ku sani fa, lubusi, tufafi, kaya na takawa, kayan da mutum yake sawa na takawa shine fa mafi alkhairi. Ya fi alkhairi akan allibasul hissi, kaya da muke sakawa tangible one da muke tabawa ɗin nan, komai tsadansa idan ba ka da tsoron Allah, idan ba ka da tsoron Allah kana daidai da mutumin da ya fito tsirara. Tajarrada uryanan wa huwa la yadri. Rashin tsoron Allah ɗin nan zai sa mutumin da ya sa tufafi mafi kyawu, mafi tsada, ya zanto ya zama tsirara. Domin babu amfanin kayan da kasa a duniya wadda babu tsoron Allah tare da kai, har ya kai ga baka kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, la fi sirri wala fil alaniya, ba lokacin da kake keɓe ba, ba lokacin da kake sarari ba, baka kiyaye dokokin Allah ba, baka damu da ganin Allah ba. Kenan ranar tashin alkiyama ai babu kai babu kaya, ranar tashin alkiyama ai babu kai babu sutura. Domin shi kayan takawa yana kasancewa ne tare da bawa har abada, kuma baya menene, baya kodewa. Wa huwa jamalul qalbi war ruh, kuma shine ado wadda zuciya da rai suke ɗauke da shi. Ma'ana ya kamata kamar yadda muke baiwa wato jikinmu, kayan da muke sawa mu sitarta jikinmu, muke ba shi muhimmanci, muke son mu sa mai kyau iya iyawanmu, hakan nan ma ya kamata mu kula da menene, mu kula da yin ado ga ina, ga zuciyarmu, mu kula da yin ado ga ranmu. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa libasu taqwa zalika khair.
A nan malama suka kare da bayanin cewa har ila yau ya zanto idan akwai takawa cikin zuciyarka, har ila yau za mu ga alaman takawan cikin nau'in tufafin da gane ne Kake sakawa ɗin.
Kake sawa.
Suturan ka ɗin za mu ga alaman takawar Allah a cikin suturarka. An wayi gari waɗansu mutane sun siffantu da wani nau'i na saka sutura, kuma shahararru ne waɗanda aka san ɗabi'unsu mara kyau ne a cikin al'umma, sai suka siffantu da wani salo na sanya sutura. To irin wannan salon zai zanto menene? Zai zanto haramun ga musulmi ya dinga koyi da shi, tunda ya zama wani abu da ake gane mutane masu ɓarna da shi. A wannan gefen addinin musulunci sai ya karantar da mu salon sanya kaya na maza, ya zanto kayansu baya jan kasa. Yau sai aka yi akasin abin da mata an halarta wa mace kayanta, hatta da ya zanto bayan an gama length ɗin mace a yi mata kari da zira'i ɗaya, mana daga kan yatsan hannu har zuwa gwiwar hannu za a iya yin kari a kan length ɗin kayan mace, zanto wannan shi ne kari. Bayan an auna ta an kai kasa, sai a mata karin wannan zira domin ya zuba a kasa ya dinga ja, domin ba a san a ga menene, a ga adonta, ba a san a ga kafafuwanta. Yanzu yin sai aka yi menene, sai aka akasa al'amarin. Maza sun suke sa keep kefi clean, mata kuma yanzu yayin da ake yi shine da kaɗan da kaɗan, tun ana ɗagewa kaɗan kaɗan, ana ɗagewa kaɗan kaɗan, ana ɗagewa kaɗan kaɗan, daga idan sawu ya zo rabin kafa, ya zo gwiwa, yanzu ya haura ya zo cinya, yanzu ma ana iya fitowa ma babu komai, kuma za a taru ana tafawa mutum. Kuma za ka gama akwai masu wato shauƙin irin waɗannan mutanen. Akwai mutumin da in ya ga irin wannan mutumin sumewa yake domin tsananin so da ƙauna da yake wa irin wannan. Za ka ga akwai irin wando da ake sakawa yanzu da ake tsinkewa a dangane. Za ka ga 'ya'ya mata da maza sun sanya wani irin tufafi a matsayi ya matsayi su kai in ka zauna za ka dinga lissafin to yaya aka yi wannan kayan ma ya shige wannan mutumin tukunna. Na tabbatar idan ya koma gida zai cire wannan kayan, sai an taimaka mai, sai ya riƙe wani waje, wani na jan kayan kafin ya fito. Za ga wani matsatsen jins aka saka. In ka ce amma to me yasa za ka wahalar da kanka a haka, ka sa kaya ga sunan matsatsu sosai, kana yawo kana takama a gari? In aka ce yaya, sai ce ai wannan shine trend din. Sai ka ga 'ya'ya mata da yawa dukkan sun sa wanduna a dangare suna yawo a gari, matsatsu a dangare suna yawo a gari. Domin wannan shine menene? Shine abin da wata shaitana ta kawo a matsayin wato diresin na zamani. To idan mutum ya zanto yana da takawa, so da yawa idan ka ce mutum haba aiwa ne irin wannan hakkin bai dace da kai ba. Wani ba su takwa zalika khair, tufafi fa na takawa shine mafi alkhairi. Za ka so yaushe ne, yau ne na gani a Facebook wani yana wa wani mamaci addu'a cewa ayya Allah ya ji kanka, Allah ya sa aljanna makomanka, amma hoton wadda ake ce mai Allah ya ji kanshi, Allah ya sa aljanna makoman shi dan da ba dan kaga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a sama ba ne, kai ba za ka ce mai menene ba, Musulmi ba.
Musulmi ba.
Wani hadda wani kitso aka yi, aka wani daure wani abu a kai, aka wani nuna yayan yatsa haka.
Sa'annan aka ɗauki hoto, to da wannan hoton ake tunawa da kai bayan ka mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da to an nemi hoton da za a saka a tuna da kai ba gani ba sai irin wannan nan. Domin ire-iren su, ire-iren shigan da kake yi kenan, ire-iren mutanen da kake koyi da rayuwarsu kenan. Kuma daga nan wannan abin da muke rainawa daga nan ake farawa. Duk waɗannan abubuwan da waɗannan amma music stars ɗin nan suke sakawa, duk waɗannan alamu kaga an nuna yatsa uku haka, an daga kaza, an yi kaza, ba ku san suna da ma'anoni ba ne, suna da manufa ba ne? Kuna ganin kawai gaye ne kawai an riƙe yatsan tsakiya an nuna huɗu? Kuna ganin kawai wasa kuke ganin duk waɗannan alamun da ake nuna, kuna ganin kawai wasa ne? Shi yasa kawai yanzu nan daga cikin fitintinin da suka ratsa arewa, sai ka rasa da ina matasa suka samu ilhadi. Ga wani nan wai shi limamin arnan arewa, sunan shi a Facebook page limamin arnan arewa, ɗa wadda iyaye musulmai suka haife shi, iyaye musulmai suka haife shi. To waɗannan iyayen ba su yi hasara ba? Kuna da rai a cikin rayuwanku, ɗan da kuka haifa ya fito sai daga ya rubutu ya ce tsinuwan Allah a kan shi, ya ce Allah ya tsi, kamar yadda za ka ce Allah kamun albarka, shi sai ce wa kansa, ce Allah ya mashi, Allah ya tsine mai kafa 1000, Allah ya mai kaza kafa 1000. Kuma duk wannan a fili duniya ana gani. Duk su ne masu cewa da to an nemi hoton da za a saka a tuna da kai ba gani ba sai irin wannan nan. Domin ire-iren su, ire-iren shigan da kake yi kenan, ire-iren mutanen da kake koyi da rayuwarsu kenan. Kuma daga nan wannan abin.